Na farko dai za a je a karɓi fom. Idan an karɓi wannan fom, za a cike. A ciki mahimman abubuwan da muke buƙata guda shida ne. Na farko, mu san asalin mutum. Na biyu, mu san sana'arsa. Sannan mu san halayensa. Sannan kuma mu tantance lafiyarsa. Sannan ya kawo mutum biyu da za su ba da shaida a kansa cewa mutumin kirki ne. Sannan kuma ya zama cewa mun samu cikakken bayani dangane ga inda yake zama.
Kamar shi wannan fam kyauta ne, kuma a ina za a karɓa? Waye zai karɓa? Mace da namiji ne za su karɓa, ko kuwa mata daban za su karɓa, ko maza daban za su karɓa? Ya abin yake?
Da yake tsarin namu kowa zai zo da wacce yake so ne, ko ta zo da wanda take so. Ba mu ba haɗa auren muke yi ba. Dama an samu ma'auratan sun yarda a tsakaninsu, sun yarjejeniya. Mu abin da za mu tantance cewa sun cika tsarin da muka sharɗanta na aure. Idan sun karɓi wannan fom sun cike, to za su zo interview. Bayan musu interview, daga nan kuma za mu tura su asibiti domin a tantance lafiyarsu. Za a yi gwaji guda biyar: za a yi gwajin HIV, za a yi genotype, za a yi gonorrhea, za kuma a yi na abin nan sickle cell, sannan kuma za a yi ma hadda na drugs, mental test. Idan mutum ya tsallake wancan, ya tsallake wannan, sai ya shiga ɓangare na uku, shine ɓangaren bita. Akwai bita da za mu yi na ilmantar da su akan manufofin aure da yadda ake aure da abubuwan da aure ya kunsa. Sai ko ɓangare na su matan da za a ba su jari, za a koya musu sana'o'i. Sannan dama mazan suna da sana'o'insu, dan ba za mu ba wanda bai da sana'a aure ba.
To malam, mutum ne zai zo da wanda yake so kenan, ba matan ne aka tanade su, mutum zai zo ya zaɓa ba?
Ba ta matan muka tanada ba, mazan muka tanada ba. Wanda dama sun daidaita a tsakanin su za su yi aure, amma larura da irin tattalin arziki da matsalolin da ake ciki yasa ba su da waɗanda za su taimaka musu ta ɓangaren matan, tunda dama iyaye sun fi shan wahala mata a wajen aure da iyaye maza.
Wani a ofishin Hisba ne na ƙananan hukumi?
Yawwa, ofishin Hisba za a je na ƙananan hukumomi, kuma wannan fom kyauta ake rabawa.
Yanzu a wace gaba ake? Yaushe za a dakatar da karɓar wannan fom, kuma zuwa yaushe ne shirin aurar da su ɗin zai kankama haka?
To yanzu muna ta nazari akan fom ɗin ne, saboda muna so mu sa masa security. A wancan lokacin wasu sun buga mana fom na ƙarya sun tarabawa. So muna so yanzu a ciki akwai QR scanner ma a jiki, akwai kuma NIN number da mutum zai sa, akwai kuma fotonsa da hotonta da kuma sauran bayanai da muka sa a jiki. Kuma ya zama cewa wani bai iya yin kutse ya shigo, tunda kasa ana cikin halin talauci yanzu, za a iya samun kutse, wani ya zo ko yana da aurensa ma ya zo ya shiga ciki, ko a yi wani alfarma a saka shi bai cancanta ba. To duk waɗannan abubuwan muke so mu tattoshe. So muka gama fom ɗin, ba za mu fitar da shi ba dan jama'a kansu ga samfur, sai mun tura wa local government ɗinmu ya zama ready. To sai mu ce waɗanda duk suke da sha'awar wannan auren kuma sun daidaita, to su je su karɓi wannan fom su cike su dawo mana da shi. Idan mutum ya cika sharaɗin mu, shikenan, za a ba shi shaida cewa ka tsallake dukkan matakai da hukumar Hisba ta shimfiɗa na aure. Saboda haka za a yi masa test a cikin wayarsa cewa ya cancanci ya shiga wannan tsari, saboda haka ya zo domin halatta bita kamar dai ake aikin hajji.
Malam, akwai ƙungiyar Kwankwasiya Ladies ta mata da suke cewa sun yi wahala a jam'iyya, kuma sun ji ana ta shirye-shiryen wannan tsari, suna so a shigar da su.
Isu waɗannan mata ko ce ta koma local government ɗinta, su je inda ake karɓar fom ɗin nan. Duk wacce ta samu wannan fom ta karɓa ta shiga ciki, to kaga shikenan ta shiga cikin tsarin mu, ta cika sharaɗin mu da dokokin mu. A cikin fom ɗin ne za mu gane ya yadda zai aure ta, ta yadda za ta aure shi, sannan sun daidaita, iyayensu sun sani. Ba mu ne za mu haɗa su da mazan ko su maza mu haɗa su da matan ba. Mu abin da muke, waɗanda suka daidaita, duk wacce take son wani, ko gwamna take so, ko Kwankwaso take so, ko Aminu Daura, ko mama, ko kai take so, in dai har kun daidaita kun cike mana fom kun kawo, mu kawai ɗaura aure.
An kuma cika ka'ida.
An cika ka'ida.